Iyalan ɗaliban da aka sace daga makarantar firamare da kuma ƙaramar sakandaren Musa da ke ƙaramar hukumar Askira Uba a jihar Borno sun sabunta kira da suke yi wa gwamnatin Najeriya da ta ƙara ƙaimi wajen ceto 'ya'yansu bayan shafe watanni 2 ba tare da samun sahihin labari a kansu ba. Kiran nasu ya biyo bayan nasara da jami'an tsaro suka samu wajen ceto malamai da ɗalibai da aka yi garkuwa da su daga makarantu uku a ƙaramar hukumar Orire ta jihar Oyo kwanaki 2 da suka gabata. An kai hare-hare a jihohin Borno da Oyon ne a rana ɗaya, wato 15 ga watan Mayun 2026. A Borno, sama da ɗalibai da malamai 40 ne aka yi garkuwa da su daga makarantar Musa, ciki har da ƙananan yara masu kimanin shekaru 2, kuma har yanzu babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai wannan hari. Iyalan ɗaliban sun ce al'ummar yankin na ci gaba da rayuwa cikin jimami da fargaba tun bayan sace yaran. Sun ce kwamishinan ilimi na jihar Borno ne kaɗai ya kai musu ziyara bayan faruwar lamarin, inda ya bayyana tabbacin cewa gwamnati na ƙoƙarin ganin an kuɓutar da waɗanda aka sace. Sai dai mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin yaɗa labarai, Bayo Onanuga, ya shaidawa Daily Trust cewa gwamnati bata manta da yaran ba. A cewarsa, jami'an tsaro na ci gaba da gudanar da bincike da ayyukan ceto ba dare ba rana domin kuɓutar da yaran da sauran mutane da ke hannun masu garkuwa da mutanen. Iyalan yaran da aka sace sun buƙaci gwamnatin Najeriya da ta nuna gaggawa da irin jajircewa da ta nuna a aikin ceto na Oyo wajen ganin an kuɓutar da yaran Askira Uba. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.